A jiya na yi wani bidiyo da na kawo magani natural, wato wanda yake 100% bai da wani illa ga lafiyan ɗan adam, wanda ya shafi ƙarfin maza. A yau zan yi jan hankali da kuma faɗan wasu illoli ga waɗanda suke shan magunguna na ƙara ƙarfin jima'i, musamman ƙwayoyi da ake amfani da su da kuma irin illoli da suke haddasawa ga lafiyan ɗan adam. Da farko dai yana da kyau mu sani cewa waɗannan magunguna na ƙara ƙarfin saduwa wanda ake zuwa a saya a sha domin ƙara ƙarfin jima'i ba a yi shi domin matasa ba, an yi shi ne domin tsofi da waɗanda suke da wato matsala a ɓangaren saduwa, ba wanda bai da matsala. Abu na biyu da ya kamata mu lura da shi shine, don haka shan shi ga wanda yake matashi kuma lafiyansa lau, to zai iya haddasa masa wasu matsaloli. Sannan na biyu, idan ka gane cewa masu magunguna irin na Islamic medicine suna sa irin wannan ƙwayan, to gaskiyar magana ya kamata ka ƙaurace masa, domin me zai maka illa. Daga cikin illolin da wannan maganin ke sawa shine akwai yiwuwar idan mutum ya ɗauki tsawon lokaci yana amfani da maganin, zai iya kai mutum ya zama al'auransa baya tashi, baya iya saduwa da iyalinsa idan bai sha magani. Sai illa na biyu, ga duk wanda yake shan irin wannan ƙwaya zai iya fuskantar wato matsalan ido. Wani lokaci za a ga kwantsa ko idonsa sun kumbura saboda wannan magani da ya sha. Illa na uku, yana haddasa bugawan zuciya da sauri. Don haka ma ko da irin magunguna ne da ake cewa na gargajiya, in ka ga ya sa zuciyanka na bugawa, to ya kamata ka ƙaurace masa saboda zai iya illa musamman ga waɗanda suke da cututtukan zuciya. Sai illa na huɗu, yana sa ciwon kai. Za ga mutum ya sha magani yana fama da matsanancin ciwon kai. Abu na biyar shine yana sa mutum ya riƙa ganin jiri. Mutum ya riƙa jin jiri daga shan magani, zai iya ya yini ya kwana baya jin daɗin jikinsa. Yana yawan sa kasala da mutuwan jiki, mutum ya rasa gane me yake damunsa. Saboda haka waɗannan illoli ne da waɗannan wato magunguna ke haddasawa. Idan aka yi overdose ɗin shi ko aka sha ba bisa ƙa'ida ba, misali ko irin wa'inda suke sa shi cikin magungunan gargajiya, zai iya masu illa da zai iya sa zuciyarsu ta buga. Suna iya ma mutuwa nan take saboda me? An sha shi ya wuce ƙima. Kasancewa mun san magunguna irin na Turawa yana da ƙima da yadda ake sha, yanzu ka sha fiye da ƙima. Saboda haka ‘yan uwa masoya masu bibiyan mu, a yi taka tsantsan kada domin neman ƙiba a ji haura. Don haka akwai magunguna natural, idan baka da lafiya da ka yi ƙoƙari ka nemi maganin da za ka warware wannan laluran da yake damunka. Ku daina kula da abubuwan da kuke ji na kalaman batsa da bidiyoyi da kuke kallo na BF suna zuga ku je ku cutar da lahiyanku, mutum ya halakar da kansa ta hanyar yin amfani da magani ba da ya dace. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyo. Kar ku manta, domin bayan samun bayanai da suka shafi magunguna na gargajiya, magunguna na musulunci da addu'o'i mujarrabai, ku ci gaba da bibiyan mu tashar mu ta Alwahda Global Herbal Services. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.